السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، ‘yan uwa masu bibiya da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwa mu wannan dare, daren Alhamis, yinin Laraba, wanda yake yau 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan uku, shekara ta 2025 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, don ci gaba da wannan majalisi, ko kuma Masjidu Tauba da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani, wadda a yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan majalisi na 90 daidai a jerin majalis da suka gudana tun kafin azumi har zuwa cikin azumi. Kuma muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, aya ta 58, 59, wadda muke bayanin mas'alolin da suke kunshe a cikin aya ta 58, abin da ya shafi ibada ta sujada da matsayinta, da abin da ya shafi matsayuwa ko ruku'i ga Allah ko ga wani Allah, haka abin da ya shafi sujada da nau'ukan sujada. To kafin mu ɗora daga inda muka tsaya a jiya, za mu so dai har yanzu mu sake jin karatun waɗannan ayoyi daga shi bakin Alaramma. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم، وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء، فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Tayyib. So waɗannan ayoyi su muke bayani a kansu, wanda za mu tashi daga cikin bayanai inda muka tsaya jiya akan nau'i daga cikin nau'ukan sujada da ake yi. Akwai sujudu tauba, wato mutum ya yi sujada na tuba, ya yi wa Allah laifi yana son ya tuba. To shin ya halatta ya faɗa ya yi sujada kawai haka ba tare da sallah ba? To wannan nau'i na sujada, wa fi hada anna sujuda taubati wal istighfari sahihun, cewa sujada ta tuba da neman gafara sujada ne wadda ta tabbata yinta. Wa sujudu shukri kadhalik, hakan nan sujada ta godiya. Wa inna ma lam yasjud nabiyuna sallallahu alaihi wasallam hadhihi sajdata taubatan ka Dawud.
Sai da ya gabata cewa sujada ta suratu Sad, annabin Allah ya yi ta don gode wa Allah, amma shi asalin Dawud alaihi salam ya yi wannan sujada ne na tuba, shi a gurinsa sujudu tauba ne, amma annabin Allah bai yi wannan sujada da nufin cewa sujada ce ta tuba ba kamar yadda Dawud ya yi alaihi salam. Wa inna ma ja'alha shukran, annabin Allah ya yi ta a matsayin godiya ga Allah. Li'anna talabat taubati kana bi sababi amalin waqa min Dawud, saboda shi neman tuba wani abu ne da annabi Dawud alaihi salam ya yi, shi yasa ya nemi Allah ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fakanat at-taubatu min Dawud la min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saboda haka tuba ya kasance daga Dawud ne alaihi salam, ba daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne. Wa inna ma sajadaha sallallahu alaihi wasallam shukran, amma shi annabin Allah ya yi wannan sujada dan ya gode, li'anna Allah ghafara li nabiyyihi Dawuda dhalika. Annabin Allah ya yi haka saboda lallai Allah ya gafarta wa annabi Dawud wannan abin da ya nemi tuba gare shi. Kenan taya ɗan uwanka farin ciki na wani abin da ya faru da shi ya samu mafita, shi a gurinsa ya nemi tuba ne, amma kai da ka taya shi murna ka taya shi ko? Saboda haka wannan sunna ce ta annabawan Allah ta soyayya, duk abin da ya shafi wani a cikinsu wato ya taɓa su gaba ɗaya. Al'anbiya'u ikhwatun min allatin, ko? Annabawa ‘yan uwan ‘yan uba ne, an san ‘yan uba ko? Ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Iyayensu mata daban-daban ne, amma maɓuɓɓugan aƙida da tauhidi da suke kira zuwa gare shi shine musulunci. Dukkansu sun haɗu akan cewa su yi kira zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai, amma za a samu bambance-bambance abin da ya shafi shari'a na abin da ya shafi kowane annabi ga mutanensa. Saboda haka kenan annabawa ‘yan uwan juna ne, wanda annabin Allah yakan kiyaye wannan. Idan akwai annabin da Allah ya keɓe shi da wani abu, to ɗaya annabin baya shigan masa. Ya tabbata Bukhari da Muslim, lokacin da shaiɗani ya so ya yanke wa annabin Allah, ya bijiro masa a cikin sallah, ya so ya ɓata masa sallah, annabin Allah ya samu dama ya kama shi, ya riƙe shi, ya so ya ɗaure shi a fila da cikin filolin masallaci, har ya wayi gari kowa ya gan shi shaiɗanin. Sai ya tuna da addu'an ɗan uwansa Annabi Sulaiman, da ya roki Allah mulkin da bai dace a ba wani irinsa ba, kuma Allah ya amsa masa, ya hore masa aljanu da mutane da tsuntsaye da dabbobi, duk yakan ji maganansu, yakan ba su umarni, yana hana su. Saboda haka wanda in annabin Allah ya yi wannan kaman yami ya shiga abin da aka hore wa Annabi Suleiman, kuma ya roki Allah cewa shi kaɗai Allah ya hore masa wannan irin mulki. To ya tuna da wannan sai ya janye, ya ƙyale shaiɗanin ya tafi. To haka ya kamata kenan idan akwai abin da wani ɗan uwanka ya yi fice a ciki, to ya kamata in an neme ka kai kuma ka jingina abin ka tura zuwa gare shi. Kar ka zama na mai babaƙere ko me kai ma, ko kuma ka rasa abin yi, dole kai sai ka je ka cusa kanka inda ɗan uwanka yake ku yi faɗa.
Wanda wannan musamman a tsakanin maluma na addini, kowa da irin baiwa da Allah yake masa, ya kamata kowa a jinjina masa a sashinsa da abin da ya shafe shi. Wanda wannan sahabban manzon Allah sukan yi wannan hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim. An tambayi Abdullahi bin Abbas game da witiri, sai ya ce wa mai tambayan Sa'ad bin Hisham cewa ba zai nuna masa mutumin da ya fi kowa sanin witirin manzon Allah ba a yanzu wanda yake raye. Sai ya ce masa eh, ya ce tafi gurin Aisha radiyallahu anha. Haka ita Aisha kanta ya tabbata Sahihu Muslim, an tambaye ta game da shafa akan huffi, shin sai ta ce ba za ta nuna wanda ya fi sanin yanayin da annabin Allah yake yin shafa akan huffi ba. Ita ma ta ce a tafi gurin Ali ibn Abi Talib. Saboda haka haka ya kamata, in abin taya murna ne ka taya, in wani abu ne da zai shafi ɗan uwanka ko malami da kuke da'awa, to ka yi ƙoƙari ka ba da kariya, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da mala'iku suka zo masa a matsayin baƙi ya karɓe su, ya ga kuma sun ki girmama wanda ya yi musu, ya tsorata. A ƙarshe suka masa bayanin cewa su mala'iku ne, kuma ga abin da suke son su yi, za su je su hallaka mutanen Annabi Lutu. Ya ce inna fiha Luta, a wannan fa akwai shi Annabi Lutu yana nan, ya za ku yi da shi, mutumin kirki ne. Kaga ya ba da kariya ke. Haka gama garin mutane, idan ba za ka iya kare malami ba, in akwai yadda za ka yi ka isar da wani abin da ake kisa masa, ake shirya masa, ka gaya masa, yana da kyau. Kamar yadda waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Shi ba zai iya ba da kariya ba, amma yana gurin da yakan ji abin da ake kullawa, to in ya ji, to yayi abin da kuma zai iya tseratarwa ya taimaka. Kaga kasancewansa a cikin majalisa na Fir'auna, yakan ji sirri da abin da ake kullawa, ya je kuma ya taimaka da shi. Ai ya taimaka kasancewansa a majal. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Kaga ya taimaka. Saboda haka wannan shine manufa na musulmi da suke maganan a shiga kaza, a shiga kaza, a shiga kaza, amma a ƙarshe sai kaga kuna nan amma babu wani tasirin kariya ga addini. Kenan ashe akwai sakel, ko ba haka ba ‘yan uwa? Akwai sakel a ciki. Saboda haka a nan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi don murnan cewa Allah ya amshi tuban ɗan uwansa annabin Allah Dawud alaihi salam. Ina fatan kuna fahimta. Saboda ka yi sujada don ya gode wa Allah. Saboda ka wa inna ma sajadaha shukran li anna Allah ghafara li nabiyhi Dawud dhalika wa qabila istighfarahu, kuma Allah ya karɓi tubansa. Faqad qala ba'dahu, saboda Allah ya faɗa bayan haka, fa ghafarna lahu dhalik, muka gafarta masa wannan abin da yayi. Wa inna lahu indana, kuma lallai shi Dawud alaihi salam yana da wani irin matsayi a gurin mu, la zulfa, wato na kusa ne, wa husna ma'ab, kuma yana da kyakkyawan makoma. Thumma inna Allah amarahu bil iktida'i bi Dawud wa ikhwanihi, kuma Allah, lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci annaban Allah ya yi koyi da Dawud da ‘yan uwansa, wa aba'ihi al'anbiya, da iyayensa wato annabawa. Faqad qala Allah fi Ibrahim, haƙiƙa Allah ya faɗa game da Ibrahim, wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaiman, a cikin Suratul An'am, ce yana da cikin zurriyan Annabi Ibrahim Dawud da Sulaiman, ila qawlihi, har zuwa inda ya ce wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta. Haka cikin zurriyan Annabi Ibrahim akwai Isma'il, akwai Alyasa, akwai Yunus, akwai Luta. Wa kullum faddalna ala alamin, dukkan su mun fifita su akan halittu. Thumma qala fil anbiya alladhina sammahum, Allahu fi hadhihi al-aya, sai kuma Allah ya faɗa game da waɗannan annabawan da ya ambata a cikin wannan surar, ya ce fabihudahu muqtadi, da shiriyan waɗannan kai koyi. Ko wanda annaban Allah an umarce shi ya yi koyi da annabawan da suka gabace shi, kamar yadda su ma Allah ya sa suka ɗauki alkawari a kan kawunansu cewa da za a aiko wani annaban Allah su ma za su yi imani da shi. Wa idha akhadha Allah mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna. Saboda haka annabin Allah, Allah ya ce yayi koyi da annabawa. Su ma annabawa sai da suka ɗaukan wa Allah alkawari da za a aiko wani annabi su ma a ce su yi koyi da shi su bi shi, za su yadda su bi shi. Kenan annabawa suna kira ne zuwa ga abu guda. Ko? Kamar yadda muka ce shari'ansu ne take bambanta. Fa bi hudahu muqtadi, da shari'ar su kai koyi. Kuma a cikin wannan kissar Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da za a ce waɗannan annabawan da aka ambata da falalansu da matsayinsu za su yi shirka, Allah ce da na ɓata ayyukansu, da zan rushe ayyukansu. Wanda duk matsayin mutum kome kusancin shi gare ka, in ya taka doka ka ɗauki mataki ka hukunta shi. Saboda Allah bai nuna cewa saboda su annabawa ne sun yi laifi ya ƙyale su ba. Ya ce da za su yi shirka, to kenan akan tauna sakuwa ne saboda me? To, in annabawa makusanta ga Allah, masoya Allah ya zaɓe su ya ba su annabta, ya ce inda za su yi masa kaza zai hukunta su, to ashe nan wani ma ya ji tsoron cewa ya faɗa irin wannan abin. Kuma kamar yadda na faɗa, ƙa'ida ce, in dai za ka yi adalci, to duk wanda suke kusa da kai in sun taka doka, to ka hukunta su yadda za ka hukunta kowa. Ya zama dokanka ta game kowa da kowa. Karka ce dokanka iya waɗansu ne, amma na kusa da kai shafaffu da mai ban da su a ciki. Wannan kuskure ne. Sallallahu alaihim, amincin Allah ya tabbata gare su gaba ɗaya. Fakana min al-iqtida'i bihim, ya kasance daga cikin koyin da annabin Allah yayi al'amalu ka amalihim, yayi aiki irin nasu. Wa minhum Dawud, daga cikin su akwai annabi Dawud. Wa in ikhtalafa al-qasdu, ko da yake manufan sujadan ya sha bamban. Fa yu'addi zahir, sai amma dai zahirin an yi wato sujada ne duka. Fa dhaka sujudu taubatin, wannan sujada ce ta tuba. Wa hadha sujudu shukrin, amma wannan sujada ce ta me? Ta godiya ga Allah. Wa ruya an jama'atin min as-sahabati, an ruwaito daga jama'a cikin sahabban manzon Allah, sujuduhum shukran lillahi, sujadar da suka yi don gode wa Allah, inda ru'yatihim aw sama'ihim khabaran aziman lil ummati, lokacin da suka gani ko suka ji labarin wani abu mai girma ga al'umman musulmi, sukan fada su yi sujada. Yurwa hadha an Abi Bakrin, an ruwaito wannan daga Abubakar wa Umar da Umar fi fathil Yamama, lokacin da aka ci yaƙin Yamama. Kun san dai yaƙin Yamama da aka kashe Musailamatul Kazzab, wanda ya addabi mutane. Lokacin da annabin Allah ya rasu ya fitini mutane, babban fitina da aka kashe makaranta Alkur'ani masu yawa, wanda a sanadiyan haka Umar ya ba da shawara ga Abubakar cewa kai, wannan kisa da aka yi wa makaranta mahaddata Alkur'ani, ya kamata a tara Alkur'ani fa a rubuta shi, a tara shi guri guda, saboda lura ga abin da ya faru, an kashe makaranta Alkur'ani. Saboda haka da aka ci nasara aka kashe Musailama, to wannan yasa Abubakar da Umar suka yi sujada don godewa Allah. Saboda ka kai ma akwai makiyi, akwai wani abin da kake abin nan Wa al'umma, idan al'umma ta ci nasara, ka yi farin ciki da cin nasaran al'umma, ka kuma gode wa Allah ta hanyar yin masa sujada. Wa an Aliyin, haka daga Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, lamma utiya bil mukhdaji fi qitalihi, lokacin da aka zo da Mukhdaj a cikin yakukuwan Ali, shi ma ya faɗa ya yi sujada. Rawahuma Ibnu Abi Shaiba, wanda waɗannan abubuwa, waɗannan athar, Imam Ibnu Abi Shaiba ya ruwaito su a cikin littafinsa Musannaf, wato za a same su a athar na 8413 da 8415 da 8416. Za a samu a mujalladi na 2, shafi na 228. Za a samu waɗannan guraren da aka yi wannan, waɗannan sahabbai suka yi wannan sujada. Sai kuma yanayin sujadan wanda jiya mun ɗan yi ishara. Shin in kana zaune ka tashi ka tsaya ko kuma yaya? To, as-sujudu qa'iman, yana da kyau idan mutum zai yi sujada, kowace irin nau'i na sujada a cikin sajadodi ko me jam'insa? A? Sajadodi ko sujadodi? Ina Hausawa? Sajadodi, sujjadodi. To, da suka gabata, idan mutum zai yi, shin ya tashi ya miƙe tsaye sa'an nan ya faɗo ya yi sujada, ko kuma yana zaune zai yi sujadarsa? Malam yake cewa yustahabbu liman arada sujuda an yasjuda wa huwa qa'imun. An so, mustahabbi ne ga mutumin da yake nufin yin sujada, ko ta godiya, ko ta tuba, ko ta istighfari, ko dai ta wata ni'ima, an yasjuda wa huwa qa'im, yayi sujadan daga tsaye. Wa in kana qa'idan an yaquma thumma yasjud, ko da yana zaune ya tashi ya miƙe sai yayi sujada daga tsaye. Faqad jaa inda Abi Dawud fi sunanihi, ya zo a cikin sunan na Abi Dawud, a cikin sunan ɗinsa, wa in kana hadisin bai inganta ba, min hadithi Sa'ad ibn Abi Waqqas, a hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce, kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Makkah nuridu al-Madina. Ce mun fita tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, daga Makka muna nufin Madina. Falamma kunna qariban min Azwara'i, da muka yi kusa da guri mai suna Azwara'i, nazala, annabin Allah sai ya sauka daga abin hawansa, thumma rafa'a yadaihi, sai ya daga hannayensa, fada'a Allah sa'atan, yayi addu'a, ya roki Allah na wani lokaci, thumma kharra sajidan, sa'an nan sai ya faɗo yana mai sujada daga tsaye, famakatha tawilan, ya daɗe a wannan sujada ɗin, thumma qama, sa'an nan sai ya tashi ya miƙe tsaye, farafa yadaihi sa'atan, ya ɗaga hannayensa yana mai addu'a, thumma kharra sajidan, sa'an nan ya faɗo yana mai sujada. Fa'alahu thalathan, ya yi haka sau uku. Qala, sai ya ce, inni sa'altu rabbi wa shafa'tu li ummati, ni na roki Ubangiji na kuma na nemi ceto wa al'ummata. Wannan shine shugaba. Bai ce gidansa ba, bai ce iyalinsa ba, bai ce ‘ya'yansa ba, bai ce makwabtansa ba, har mu annabin Allah ya samu a ciki. Saboda shi annabin Allah damuwansa al'ummansa. Shi yasa duk abin da ya taso ce ummati ummati, ba zai ce zaujati zaujati ko abi abi ko ummi ummi ko ikhwani ikhwani. A'a, shi ummati ummati shine damuwarsa. Duk abin da ya taso masa al'ummansa yake tunawa. Ya tabbata Sahihu Muslim, hadis Abdullah ibn Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, yake ba da labari cewa annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wata rana cikin dare yana sallah ya karanto wannan aya game da Annabi Ibrahim cikin Suratu Ibrahim. Ha?
Inda yake cewa rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani. Ku duba ku gani, ya roki Allah ka nesa ta ni da zurriyata daga bautawa gumaka. Lallai waɗannan gumaka sun yi sanadiyyan ɓatan mutane da yawa. Wanda ya bi ni akan tauhidi, kan kaɗaita Allah, ya amsa da'awata, to yana tare da ni ya Allah. Wanda ya saba mani, ya ki bin da'awata, ku duba annaban Allah, ya ce Allah ka halaka shi, Allah ka yi fata-fata da shi, Allah ka ɗaiɗaita al'amarinsa, Allah ka ɓata al'amarinsa, Allah ka dulmuyar da shi, Allah ka ƙona shi. A'a, cewa man asani, wanda ya saba mani, fa innaka ghafurur rahim, lallai kai mai gafara ne mai jin kai, ka dawo da shi. Ya sake karanta batun Annabi Isa alaihi salam cikin ƙarshen Suratu Al-Ma'ida. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin-nas ittakhidhuni wa ummi ilahayn min dunillah. Allah ya ce wa Annabi Isa, shin kai ka gaya wa mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyanka a matsayin abin bauta koma bayana? Qala subhanak. Ya ce sarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Bai dace da ni in faɗi abin da bani da haƙƙi ko bani da wani madogaro a kai ba. In qultu qultu faqad alimta. In haƙiƙa na faɗa, na san ka sani. Saboda ka wannan wata aƙida ce ake cusa mana. Duk abin da ka fito ka faɗa mutane in ƙarya ne, ka san Allah ya sani. Gwara ka tsaya akan abin da ka san tsakaninka da Allah haka abin yake. Faqad alimta. Saboda mai ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ka san abin da yake cikin zuciyata wanda ban furta ba, ban ma faɗa ba. Ni ban san abin da ka ɓoye ba ya Allah cikin zuciyarka. Zuciya zuciya ce, amma ba iri ɗaya ba. Shi yasa ake cewa akwai abin da manatika sai kullun kulliya, akwai kullun juz'iyya. Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, har da ran Allah. Allah ya ce yana da rai, saboda haka kullun ba kulliya ba ce, kullun juz'iyya ce. Saboda haka ka san abin da yake raina, ban san abin da ke ranka ba, saboda laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu fi nafsi.
In tu'azzibhum fa innahum ibaduk.
A'a, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi innaka antal azizul hakim. Lalle kai mabuwayi ne, allamul ghuyub kai, innaka anta allamul ghuyub, lalle kai masanin abin da yake a ɓoye. La ma amartani bi an i'budu Allah rabbi wa rabbukum. Ba abin da na isar masu na sako na gaya masu sai dai cewa lallai a ku bauta wa Allah Ubangiji na da Ubangijinku. Ni na yi shaida a kansu lokacin da nake raye, amma bayan mutuwata kai ka san abin da suka ci gaba da aikata. To a ƙarshe sai ce in tu'adhibhum, duk da haka in ka azabtar da su ya Allah, to innahum ibadu, ba bayina ba ne, ban isan hana ka ba, bani da iko. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk, amma me in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Amma fa ya Allah, duk da wannan laifin da suka yi, in ka gafarta musu, kai mabuwayi ne mai hikima. Annaban Allah da ya karanta waɗannan abubuwa guda biyu game da Annabi Ibrahim da Annabi Isa alaihi salam, sai ya fashe da kuka, yayi ta kuka. Allah ya san me yake kuka, sai ya ce mala'ika Jibril, ka je ka same shi, Ka tambaye shi me yake kuka. Allah ya sani. Sai ya je ya samu annabin Allah, mala'ika Jibril, ya ce Allah ya turo ni tambaye ka me kake kuka. Sai ya ce ummati, ummati, ummati. Ya ce ni ma al'ummata, al'ummata a masu irin wannan mu'amala. In tu'adhibhum fa innahum ibad wa in taghfir lahum fa innaka antal azizun man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Mala'ika Jibril ya koma gurin Allah ya maida amsan abin da Allah ya aiko shi na cewa annabin Allah yana kuka ne saboda ya damu da al'ummarsa. Allah ya ce ka koma ka ce masa za mu faranta masa game da al'ummansa, ba zai ga abin bakin ciki game da al'ummarsa ba. Saboda haka wannan shine tsarin da ya kamata mu tafi a kai. Ba in mutum ya ɓata ko ya yi wani abu na saɓon Allah kai ka yi farin ciki ba, ko ka daɗa ingiza shi, ka tunkuɗa shi, ingiza mai kantume ruwa ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine ƴan'uwantaka ta annabawan Allah. Saboda haka yake cewa inni sa'altu rabbi wa shafa'tu li ummati. Lallai ni na roki Allah kuma na nemi ceto wa al'ummata, fa a'tani thulutha ummati. Allah sai mani alkawari cewa ɗaya bisan uku na al'ummanka na baka abin da ka nema musu. Fa kharartu sajidan shukran li rabbi. Wannan ma da Allah ya man sai na faɗa ina sujada don gode wa Allah da ya mun wannan. Allah ya mun tunda na roke shi har ya bani wannan. Amma annaban Allah ba haka kawai zai tsaya ba, ce saura kashi biyu cikin uku shikenan su kuma su tafi. A'a, wanda ya tabbata sunan Tirmidhi, hadisin nan mun kawo shi. Naji Abdullahi bin Jada'a, hadisi Abdullahi bin Jada'a, Allah ya kara masa yadda, cewa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bashi cewa ya shigar da rabin al'ummansa aljanna, rabi kuma fa su kuma su ji da kansu, ko kuma ya zaɓi ceto. An ce da sana'a da a baka kuɗi, wanne ka zaɓa? Eh? Anya haka muke? Kana saurin me? Wato ta nuna yanzu kawai. To Allah ya samu dace. Saboda haka shine annaban Allah aka ce masa ko a shigar da rabin al'ummansa aljanna ko a bashi ceto, ya ce ya zaɓi ceto. Kenan ka zaɓi sana'a, sai kai ma ka zama na kai ne za ka ba waɗansu. Amma wanda aka baka bulus, to haka za su tafi in gaya ma ji. Eh? To yake cewa na gode wa Allah, thumma rafatu ra'si fa sa'altu rabbi li ummati. Na ɗago kaina na sake roƙon Allah game da al'ummata, fa a'tani thulutha ummati, ya sake bani kashi ɗaya cikin uku na al'ummata. Fa kharartu sajidan li rabbi shukra, na faɗo daga tsaye sujada wa Ubangiji na sujadan godiya. Thumma rafa'tu ra'si, sa'an na sake ɗago kaina, fasa'altu rabbi li ummati, na sake roƙon Allah game da al'ummata, fa a'tani thuluthal akhirah, ya bani sauran sulusin na ƙarshe. Kenan al'ummata duka za su iya wato samun ceto matuƙar mutum bai mutu da shirka ba. Hadisin da ya tabbata a Sahihul Bukhari, hadisin Abi Huraira da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ya fi cancanta da ceton ka ranar tashin alkiyama. Annabin Allah kafin ya bashi amsa sai da ya ce, Abu Huraira, dama na yi tsammanin ba wanda zai riga Yin wannan tambaya, yin mani wannan tambaya sama da kai Abu Huraira, saboda yadda na ga kake sha'awan hadisi. Wanda ya fi cancantan ceto na ranar tashin alkiyama shine wanda ya mutu yana mai la ilaha illa sidqan min qalbihi, ko khalisan min qalbihi, wato wanda ya mutu yana mai ikhlasi a cikin zuciyarsa, wato yana mai cewa la ilaha illallah. Shi yasa a wannan hadis Abdullah bin Jad'an a ƙarshen sa ya ce saboda haka ceto na zai shafi duk mutumin da ya mutu bai yi shirka da Allah ba. Fa inna na'ilatun man mata la yushriku billahi shay'an. Saboda haka wannan shine an ba annabin Allah ceton al'ummansa gaba ɗaya. In ka ga baka shiga ba, to ka binciki kanka, ka yi wasa da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Saboda haka bayan Allah ya bashi wannan, fakharartu sajidan li rabbi, na faɗo ina mai sujada wa Ubangiji na. Dalili da yasa aka koro hadisin ko da bai inganta ba, saboda cewa annabin Allah daga miƙi yayi ya faɗo ya sujada. Wa hadha alhadithu la yasah, wannan hadisi bai inganta fa fi isnadihi Musa ibn Yaqub az-Zam'i, akwai Musa ibn Yaqub az-Zam'i, wa shaykhuhu Yahya ibn al-Hasan la yu'raf, kuma shehin sa Yahya ibn al-Hasan ba a san shi ba, majhulul ha majhulul aini kenan. Walakin hadha zahiru fi'l an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wannan a ko da hadisin bai inganta ba, wannan gaba na cewa yana tsaye ya faɗo ya sujada, wannan shine zahirin aikin annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hatta fi salatihi, ko da ko a cikin sallarsa ne. Faqad sahha anhu, ya tabbata daga annabin Allah wanda ya zo cikin Sahih Bukhari, annahu kana ahyanan yusalli qa'idan, cewa wani lokaci yakan yi sallah a zaune, musamman sallan dare. Fa idza qaraba min ruku, idan yana dab da lokacin da zai yi ruku'i, kamar saura aya nawa, 40 ko 30, sai ya miƙe. Fa innahu yarka'u wa yasjudu wa huwa qa'imun, saboda yakan yi ruku'i da sujada daga tsaye. Wa ahyanan yarka'u yasjudu wa huwa qa'idun, amma wani lokaci yakan yi ruku'i da sujada alhali yana zaune. Wa hadha fi salatin, wannan a cikin sallah. Wa kadhalika fi ghairi salati, hakan nan a wajen sallah. Liman arada sujudan, ga wanda yake nufin yin sujada, li'anna sujuda an qiyamin, saboda sujada daga tsaye, azharu fi tadhalluli wat tadarru'i wal inkisar, shi yafi nuna kaskantar da kai da miƙa wuya da nuna bukatuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fayahwi min a'la ma takunu alaihi qamatuhu wa ra'su, sai ya faɗo daga inda ƙololonsa yake, shine iya tsawonsa ko, daga can ya sunkuyo ya faɗo ila asfali ma yakunu alaihi ra'su, zuwa ga abin da ya fi ƙaskanci kasa gaba ɗaya na kansa ko. Wa huwa akramu ma fihi, wanda wannan kan shine abin da ya fi mai kima a jikin mutum, amma ya faɗo da shi har kasa, to wannan ya nuna cewa lallai wanda ya yi wa wannan ya nuna masa kaskantar da kansa gare shi da kuma karaya da bukatuwa zuwa gare shi. Wa ba'du salaf, sashi daga cikin magabata, kariha sujuda shukri, akwai ma wanda suka gani bai kamata yi sujudu shukuri ba, suna ganin wato karhancin sujudu shukur. Wa ra'u anna shukra yakunu bi salatin tammatin faqat, cewa suna ganin godewa Allah don wata ni'ima yana yiwuwa ne da cikakken sallah da mutum zai yi. Ruwiya hadha an Ibrahim an-Nakhai, an ruwaito wannan ra'ayi daga Ibrahim bin Yazid an-Nakhai, ɗaya daga cikin fuqaha na Kufa. Farawa Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya ruwaito an Mughirata an Ibrahim, daga Mughira shi kuma daga Ibrahim bin Yazid an-Nakhai, annahu kana yakrahu sajdata al-farahi, cewa shi Ibrahim an-Nakhai yana kyamatan sujadan farin ciki, wa yaqulu laysa fiha ruku'un wala sujudun, cewa ai ita babu ruku'i babu sujada a ciki. Wa kana yaqulu anha bid'a, wani lokaci ma yakan ce bid'a ce. To wannan dai ra'ayinsa ne, amma kuma ba a goya masa baya akai ba, watakila akwai sababin da yasa ya faɗi haka.
Wa kariyahu Malikun, haka Imamu Malik mai mazhaba, Malik bin Anas, Imamu daril hijra, shi ma ya karhanta wannan sujadar shukur. Wa hadha gharibun, malam yake cewa wannan abin mamaki ne, ma'a sa'ati ittila'ihi ala fiqhi ahli Madina, tare da irin yalwan ilimin Imamu Malik na sanin fikihun malamin Madina, wa ma'rifatihi bi af'alin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, da sani da yake da shi game da ayyukan annaban Allah, tsira da mancin Allah su tabbata gare shi. Wa mithlu hadha yantaqilu amaluhu wa yashtahir, wanda irin wannan ayyuka na sujudu shukuri ai abu ne da ya zamana wato an naƙalto shi kuma ya shahara, har a ce irin su Imamu Malik ba su san da shi ba, wannan za a masa uzuri na cewa shi wannan shine fahimtansa, amma ba za a bi shi a kai ba. Ina fatan ana fahimta. Wa fil babi ahadithun marfu'atun fi sujudin nabi sallallahu alaihi shukr, wato akwai hadisai da yawa wadda suka zo daga annaban Allah game da sujudu shukr, wa aktharuha ma'lula, ma'lul, mafi yawan su ma'lul. Me ake nufi da ma'lul? Hadisin ma'lul, an ce ma'lul, zahirin isnadinsa yana da kyau, amma ƙwararrun malamai sun gano akwai wata illa a ɓoye. Consultant na hadisi, ka san in ciwo na damunka sai a ce an kasa gane ciwo, kana zuwa wajen consultant zai me ga ka ana ganin ka lafiyayye, sai ce kana da matsala, akwai matsala tattare da kai. Menene? Kaman banka ne, ka danka masa kuɗi 20,000, ka ce ga 20,000, yana taɓa su ya ce kai, wannan kuɗin bai kai 20,000 ba. Ko kuma ya taɓa kuɗin ya zaro maka wani ya ce wannan fake, wannan kuɗi ne na jebu. Ba kowa ne zai gane haka ba, sai wanda yake ƙwararre. To shine an ce ma'lul, shine malamai wadda suke iya gane illan hadisi, illa na ɓoye, ba kowa da kowa ke gane. Kaman hadisin salatu tasabe ko tasbih, sallan tasbihi, wanda mafi yawa waɗansu na yin sa. Akwai malamin da suka inganta shi saboda zahirin isnadinsa, amma malaman da suka ƙore aka san su da ilimin ilal sun raunana hadisin, sun ce hadisin bai tabbata ba. Wannan shine ra'ayinmu akan wannan. Saboda haka, amma hadisan suna da illa. Wa min dhalika ma jaa inda Abi Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Daga cikin waɗannan hadisai akwai abin da ya zo daga Imam Abu Dawud ya ruwaito da Tirmidhi da Ibn Majah, min tariqi Bakkar ibn Abdul Aziz ibn Abi Bakrata an abihi an Abi Bakrata radiyallahu an, daga Abi Bakrata, Allah ya kara masa yadda, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza ja'ahu amrun yasurru, cewa lallai annaban Allah, tsira da mutum Allah su tabbata gare shi, in wani al'amari na farin ciki ya zo masa, kharra sajidan lillahi, yakan faɗo ya sujada wa Allah. Wa Bakkarun layyinul hadith, Bakkar layyinul hadith, wannan mukan ba da shi balash. Layyin mutum ne mai rauni, in ya kaɗaitu ba za a karɓa ba, amma yana iya ƙarfafuwa in ya samu goyon baya, hadisinsa yakan miƙe, shine layyin. Wa kadhalika ma jaa min hadith Abdul Wahid bin Muhammad bin Abdurrahman bin Auf an Abdurrahman bin Auf qala, ce daga Abdurrahman bin Auf, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce sajada Annabi sallallahu alaihi wasallam, annaban Allah yayi sujada, tsira da mutum Allah su tabbata gare shi, fa atala sujuda, ya tsawaita sujadar, thumma rafa ra'sahu, sannan ya daga kansa, wa qala inna Jibrila atani fa basharani, cewa lallai mala'ika Jibril ya zo ya mani bishara, fa sajadtu lillahi shukran, saboda wannan bisharan da ya mani sai na yi sujada. To kai ma in an ce me, in an ce me shine bisharanka, kai yanzu ne bishara kake zo a maka?
Ya samu admission a raba. Allah ya sa ka dace.
To shi kuma bisharan da yake so kenan. Abdulsamad fa.
Bayan Sama'ila.
To.
To Allah ya samu dace. Wa amsalu minha hadithul Bara fi sujudin Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma balaghahu islamu Hamdan. Wato hadisin da yafi ƙarfi, yafi inganci, yafi dacewa a nan shine hadisin Bara bin Azib, Allah ya kara masa yadda, da shi da mahaifinsa, lokacin da annabin Allah ya sujada lokacin da labarin musuluncin Hamdan, wannan kabila ko waɗannan mutane suka musulunta. Lamma kataba lahu Ali radiyallahu an, lokacin da Ali ibn Abi Talib ya turo masa cewa waɗannan bi islamihim, cewa waɗannan mutane sun musulunta. Falamma qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alkitaba, lokacin da annabin Allah ya karanta wannan littafi na cewa Abdulsamad Kongila ta fito, sai me? Kharra sajidan, annabin Allah ya faɗi ya sujada. Wa qad rawahu al-Baihaqi wal qissatu fi Sahih al-Bukhari. Imam al-Baihaqi ya ruwaito kuma kissan tana Sahih al-Bukhari bila dhikri sujudi fiha, amma ba tare da ambaton sujada ba. Wa qawwahu ghairu wahidin kal Baihaqi wa ghairi, kuma an karfafi wannan kissar da sujadar malamai da yawa, daga cikinsu akwai Imam al-Baihaqi da waninsa. Wala yalzamu li sujudi shukri takbirun, amma baya zamowa dole in za ka yi sujudu shukri ka yi takbiri, ka faɗo kawai ka yi sujadarka. Da wannan ga masu karanta littattafin Albani za ku ga yana ƙarfafa wannan, musamman Tamamul Minna, cewa ko da a cikin sallah ne kawai in ka zo ka karanta ayan sujada ka faɗo shiru ka yi sujada ba tare da ka yi takbiri ba. Haka ka ɗago ka miƙe ka ci gaba da karatu. Wanda suke bayan ka za su ga lokacin da ka faɗo su biyo ka kawai. Ana fahimta? La yalzamu li sujudi shukri takbirun wala taharatun, kuma ba dole sai da sarki za ka yi ba in ka karanta ko kuma wani abin farin ciki ya sami. Ok, sujudu shukri muke magana, afwan, ashe ba sujudu tilawa ba. Da sujudu tilawa shi ma ra'ayi ne na Imam al-Albani cewa ba a masa takbiri ko? To sujudu shukri shi ma ba dole sai ka yi takbiri ba. Haka nan ba sai kana da sarki ba, da zaran an gaya maka kawai ka faɗo. Wala taslimun, kuma baya bukatan in kai sujadan ka tashi kai me? Kai sallama, salamu alaikum, salamu alaikum. Wala yadhharu kadhalika ishtiratul istiqbal, kuma abin da yake bayyana ba dole ba ne sai ka fuskanci alqibla lokacin da zaka yi sujudu shukur, li'annahu sujudun wa laysa salah, saboda sujada ce ba sallah ba. Wannan shine ƙarshen abin da za mu iya faɗa game da wannan aya. Abin da muka iya faɗa Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure a cikin Allah ya yafe mana, da fatan mun fa'idantu da waɗannan mas'alolin da muka tattauna game da wannan aya. Kuma a nan za mu dasa aya ɗin a yau. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah Ubangiji ta'ala ya sa mu cikin wanda za su dace a cikin wannan wata da ayyukan alkhairi wanda zai karɓa, kuma ya muna cikin ya sanya mu cikin ‘yantattun wannan wata, ya ba mu ikon ayyukan alkhairi da yawa, ya gafarta mana zunubanmu, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa mamatunmu gaba ɗaya, ya zaunar da kasanmu lafiya, marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya, duk mai wata buƙata ta alkhairi Allah ya biya wa kowa bukatarsa. Allah Ubangiji ta'ala ya yafe mana. Duk wanda suka nemi a sa su cikin addu'a, muna roƙon Allah ta'ala ya biya wa kowa bukatarsa, ya nesa ta kowa daga abin da yake gudu. Da wannan nake cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.